Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka, a wannan unguwa mai daraja da Allah ya kama cikinta, da fatan duk wanda yake wannan unguwa na san masoya Annabi Muhammadu ne. Saboda haka to ni ɗan uwanku ne wajen ƙaunar manzan Allah, kuma babu gefe a tafiyar mu ga annabi, ba gefe. Duk wanda yake ƙaunar annabi ya zo mu tafi. In ka ga wani a baya to baya san annabi ne. Ina za mu gun annabi, ina muka dawo gun annabi, abincin mu annabi, abin shan mu annabi, suturan mu annabi, komai namu na annabi ne.
Masu sauraro, kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi da ke zuwar muku daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa.
Shi sa na ce duk mai san manzo Allah ya zo ai tafiya da shi. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. To bayan haka akwai baƙi da suka halarci wannan waje mai albarka. Akwai Dr. Ahmad Faki, shi ma yana wannan waje, da sauran waɗanda za su zo nan gaba. Wannan 'yan ƙungiya da ake ganin su 'yan ƙungiyar KTA ne, ƙungiyar taimakon aikin alhazai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma tare suka zo da shi, kuma shi ma shugaba ne a cikin wannan ƙungiya. Allah ya ƙara man lafiya. Tare da a cikin ƙungiyar ni ma nake, ni ne ma ciyaman ɗinta na jihar Kano gaba ɗaya. To kaga mai san annabi da mai san annabi an haɗu. Dama ƙungiyar tamu ma dama ta san manzon Allah ce, alaihi salatu wassalam. To Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa, duk wanda ya zo nan Allah ya sada shi da manzon Allah, duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya. To ba mu taɓa kaɗan daga cikin wani abu na annabi. Annabi yana da faɗi, yana da zurfi, yana da tsawo, gashi da daɗi. Shi manzon Allah kwai daɗi, in ana faɗarsa zuciya kyau take, ta ƙara haske, ta ƙara fari. In ka ga zuciya ana faɗa tana motsi, to subhanallahi, abu ya ɓaci. Duk wanda ake faɗar annabi rinka jin ƙaiƙai, to shikenan magana ta lalace. Yana daga cikin daraja ta annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabawa, ya halicci mala'iku, ya halicci mursalai, ya halicci fararen hula irinmu. Amma a halittar da take sama ko take kan ƙasa, an gane tun daga sama ta ɗaya zuwa al'arshi, Allah bai ƙagi wani abu mai daraja, bai ƙagi wani gol lu'ulu'i a gunsa ba kamar Annabi Muhammadu. Shi sa in ka samu annabi ka samu komai, in ka rasa manzon Allah ka rasa komai, ya lalace maka. Kisa Allah ya rinka haɗa annabi da kansa, Ya rinka haɗa annabi da kansa shi Allahu. Duk inda ya faɗi kansa ya faɗi manzan Allah, da ya faɗi kansa sai ya sa annabi a ciki, domin me? Dan ka gane tafiyar akwai manzan Allah a cikinta. In babu shi tafiya ta lalace. To zan faɗi darajojin annabi kaɗan daga ciki, sannan koma mu'jiza in na taɓa sai in bai malam shi ma isfanu wajen. Ka san na ce annabi ga faɗi ga tsawo ga zurfi, sai dai ka yafaci wani gun ka kyala annabi yana nan a annabi Muhammadinsa. Ba a faɗin shi duka, din da kai da faɗa ina baka kai ba, ka faɗi yan darajoji yan ƙanana dai, amma daraja annabi wallahi tana nan inda take. Ina daga cikin girman daraja wannan Allah ibe manzan Allah, za mu ɗauke su a gajarjarce, a gajarjarce ƙwaya bakwai, kuma a taƙaiƙaice za a yi su. Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin girman darajarsa da idan annabi ya ce maka wane, ko me kake yi, sallah kake yi, kana ruku'i ko kana sujada, kaji an annabi ya kiranka, da tsaye sallar ce ne, na'am ya rasulullah, ina sallah, in yanke ta ko in ci gaba? In ya ce ci gaba, ci gaba. In ya ce a'a, datse ta, bugun annabi shi ya fi sallah a gun Allah. Wani sabon manzan Allah da ake ce masa Abu Dalhatu ya zo ina sallah a bayan masallacin manzan Allah. Annabi ina da wata ƙa'ida, idan ya ce wane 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 so uku shiru, to ya san kana da uzuri sai ya ƙyale ka. Annabi sai ya buƙaci kiran Abu Dalhatu ina sallah. Abu Dalha, Abu Dalha, Abu Dalha, shiru. Yana sallah ya ruku'i gaban Allah yana subhana rabbiya azim wa bihamdihi. Sai da ya idar da sallar, ito a guje turus ya faɗi gaban manzon Allah, ya rasulullah, wallahi sai da kai kira na na ji, amma ne ruku'i gaban Allah kamar in yanke ban yanke ba. Annabi ce to Abu Dalhatu ka kyauta, in mutum yana sallah yana girmama Allah, Allah ma ina girmama shi. Aiken kazan sai idafa shi a nan, shi ma annabi ya ji an dafa shi a nan. Yana waiwaya sai ga Jibrilu alayhi salatu wassalam da wasu mala'iku kaɗan a bayan Jibrilu. Jibrilu duk sanda zai zo gun manzon Allah da murmushi yake zuwa, amma sai ga fuskar Jibrilu ta canja, fiffikensa ya canja. Ina zuwa da koren fiffike na azurfa gun manzon Allah, sai zo da jan fiffike gaban manzon Allah, sai ce ya Rasulullahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka da farko Allahu yana gaida kai. Abu na biyu ce a haƙurƙurtar da kai, Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka, lokacin da abu kake cewa Abu Dalha, Abu Dalha, shi kuma yana cewa subhana rabbiya azum wa bihamdihi. Allah ce a gaya maka Abu Dalhatu bai amsa ma kira ba, Allahu da kansa al'arshi ke cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Dalhatu bai amsa ma ba, ni Allahu ina amsa ma kiranka. Ka gaya Abu Dalhatu wannan sallar da ijin kiri ga amsa ma kira ban karɓe ta ba, a tashi a sake sallar. Ya Rasulullah zan tafi naka aikin Allah. Jibril ya juya ice Abu Dalhatu na dafa ka zan aike ka ga ban aike ka bai ce eh wallahi Jibril ne izo min da wasu mala'iku, ku yi haƙuri Abu Talha, Allah ya haɗa ni zama da ku, ku rinka yin haƙuri. Lokacin da na kiranka kana sallan nan, ashe Allahu ne yake amsa mun, yake cewa na'am ya wane, na'am ya wane, lokacin da kai jinkiri ga barin amsa mun. Allah sai da irantse da kansa da ruhin da yake cikin jikina, ya ce ma sallar da kai bai karɓe ta ba, je ka ka sake sallar ka zo ake ka. A ya Rasulullah, to na daɗa gano wani ilimi, ashe ma ka fi sallas. A bar sallar ya Rasulullah, aike ni, sallar ba a yi ta ba. Annabi Muhammad ya aike shi. To shi sa a kullum ake cewa ko yanzu kana da aboki mai sunansa Muhammad, a makocinka ne ko abokinka ne, kar ka kantsama masa suna ka ce wane kazanka. A'a, in ma kana sallah ka an ce Muhammadu da wani ake ba wancan asalin ba, amma ya ci darajar wancan, tsaya a sallar, a tsaye ne ko ruku'i ko sujada ko zama, tsaya cak ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Ci gaba da sallah, za a baka lada 30, a share ma zunubi 30, a daga darajar ka 30, a dawo ma da irin salatin da kai manzon Allah. In bar da annabi ba wanda aka yi wannan. Kisa yana da kyau Mu ji girman manzon Allah, wa waqiruhu wa azimuhu, mu ji nauyinsa. An faɗe shi zuciya ka ɗan tsikare ta kaɗan. Dan me? Dan shauƙi ga manzon Allah alayhi salatu wassalam. Saboda haka ƴan uwa, yana da kyau mu kula da wannan abun da ya faru tsakanin Abu Talha da tsakanin manzon Allah. Mu fa aka sanar dan a sanar da mu kadarin manzon Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin daraja wacce Allah ya manzon Allah. Wata rana bayan manzon Allah hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara, Annabi alaihi salatu wassalam an tashi za a yi sallah, sallah ta la'asar, aka ce a zuhur ce. Masu kiran sallah Abu Maharuza baya nan, Abdullahi ibn Ummu Maktum baya nan, Bilal baya nan, Sa'adu baya nan. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, lokacin sallah amma masu wazana ba sa nan. Sai ce to ga Abu Ubaida Amir ibn Abdullahi bin Jarrah ya kira su, ce ya Rasulullahi, ba zan ɓoye ma ba, duk sabon nan mun haɗo kai muna so mu ji sautin muryarka, ba mu taɓa jin ƙarin muryarka ba. In za ka magana ƙasa ƙasa kake, muke so mu ji ka rera mana, ka gaya mana Allah a kiran sallarka. Mai manzo Allah ya ce? Sai ya ce a'a, ku yi haƙuri, wallahi kiran sallah na ba irin naku ba ne ya Rasulullahi, wallahi ba dan ko dan mu samu jin daɗi a ranmu, kawai kai mana toyi mana kalma guda biyu. Abu Dalhatu ɗin nan sai matsa, ya Rasulullahi, kalma guda biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, ne sai in karasa. Izo kusa da Annabi ya ce to tunda kun matsa guda biyu zan yi, kai Abu Talha kai alƙawari ce ya Rasulullahi na yi, kana yin biyu sai in dora. Sai ce to matso nan, ya mata takala ɗaya, biyu, uku, Annabi sai ya tsaya. Abu Talhata ɗaya, biyu, sai ya tsaya. Mayafinsa ma ina taba mayafin manzon Allah. Annabi ce to tunda kun matsa zan muku. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, sai shiru iya nan. A'a, duwatsun can suka ballo a guje, bishiyoyin nan suka ballo a guje, dabbobin gida da na daji cikin gari, tsuntsaye suka sauko, mala'iku, annaba, sai ga Allahu da kansa ya zo wajen. Kiran Annabi wasa ne? Ba wasa ba ne. Jibril idra izo kusa da manzan Allah, suka yi mantuman da shi ya haka. Ce to ya Rasulullahi, kiran da kai fa kowa ya zo, Allahn kama ya zo nan shi kansa da kansa iso ko ya zo ya amsa ma wannan kiran. Shi sa ga duk halittu gaba ɗaya su ma ga sun zo. Sabai wasu su ma ga su nan. Abu Dalhatu shi alƙawari zai kiran sallah ya ɗaya ɗaya su mago ɗaya, ga annaba tsaye kyam, ga Allahu kuma ya zo wajen. Jibril mai ice? Ya Rasulullahi, Allahu ya zo, me za a ce masa? Sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi. Ya Rasulullahi, Allahu fa ya zo, shi sa gun ya tsaya tsit, ko iska mai kada ba ta shigewa ta wajen saboda Allah yana wajen. Ga manzon Allah ya tsaye, ga annaba sun dira, ga mala'ikunsu, mala'ikun da ba sa saukowa duniya rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fada Allah su ma sun sauko. To Allah ma gaba ɗaya ya sauko wajen. Kaga ɗungurungun magana ta ƙare. Sai ce Jibrilu, shi Allahu ya ji abin da na ce masa, ya mun baiwa, ya girmama ni, shi sa na gode masa da kalmar alhamdulillahi rabbil alamina. Annabi ya koya mana kenan, idan Allah ya maka baiwa me za ka ce masa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi za ka gaya Annabi Muhammadu Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya baka, abin da za ka gaya mar ba zai fice wannan ba. Wannan tana ɗaya daga cikin daraja wacce Allahu yewa manzan Allah. Duk sadda manzan Allah ya kira, to wajibi ne akan musulmi ya amsa wannan kira nawa na manzan Allah alaihi salatu wassalam. Saboda haka ‘yan uwa, idan aka ce wannan hidima ce ta manzan Allah, aka gayyace ka akanta, wallahi kakka bari a baka a baya, yi tsalle ka zama a sawun gaba akan hidimar Annabi. Don me? Don Allah ya kula da kai. In ka je wa Allah babu Annabi, duk tsarkin aikinka agun Allah kai ba aiki kai ba. Annabi shine aikin, shine harafin, shine sunan, shine aikin, magana ta ƙare. Duk abin da kai ba Annabi a ciki, abu ya lalace. Saboda haka ‘yan uwa, ina daɗa kiran mu, kunji me ya faru a ƙarshe.
Allahu ijanye, mala'ikun suka janye, annabawan suka janye. Annabi idan ya taba dutse haka sai dutsen ya dan rankwafa kusa da manzon Allah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. To koma ka bi Allah ka bi annabi, sai dutsen ya koma. In yi tinkari bishiya sai ta rankwafa haka, assalatu wassalamu alayka ya safotullah. Koma kin bi Allah kin bi annabi, sai ta koma. In bar da annabi Muhammadu ba wanda Allah iya wannan. Ka ce kaza Allah da kansa izo maka ba zai ba, sai manzan Allah. Shi sa duk wani abu da kake, shi sa ƙali iyal mai ashafa yayi babun kaza, babun kaza, babun kaza, babun kaza, babun kaza, da izo kan babun bashariya, izo kan babun da annabi mutum ne, sai ya tsaya tak yace to akramakallahu, ka tambaye ni umma littafi na haƙƙin Mustafa in baka shi. Wannan shine sirrin littafin. Wannan babun shine littafin gaba ɗaya na ashfa'i. An ce annabi mutum ne, to kafa ka ɗauke shi mutum irinka. Mutum ne Allah ya girmama mu da ya yi manzan Allah a cikin mutum ya fito. Bayan shi a mala'ika ba, ko a wata halitta a rinka kallonsa a ce wancan sai kun bi shi Allah zai so ku, sai aka diran mana da shi, aka haɗa mu da shi, aka ce ma mu ne al'umma sa ba kamar mu saboda shi. Duk ta gomashin da Allah zai mana, ya mana saboda manzan Allah alaihi salatu wasalam. To kaga ya kamata mu musulmi da Allah ya taimake mu, duk wanda ka ganshi a hidimar annabi ya gode wa Allah. Allah ya ma baiwa, da ka san abin da Allah ya ma, da ka ƙara gode wa Allah, ka ƙara rungume manzan Allah alaihi salatu wasalam. Suka koma ga baki ɗaya. Sannan annabi ya miƙe ga duk gasa bai sun suma, yace Abu Dalatu, Abu Dalatu ya suma, shi da zai ƙarasa kiran sallah. Ita ce sallar da aka yi, wannan kiran sallar ya wadata kowa ya zo gun kiran. Annabi kuntsurwa ya fesa, sahabbai suka tashi. Abu Talha ya ce na alƙawari ƙarasa, ya ce ka ya Rasulullah, ai wannan ma da kai ya isa ai sallah haka. Ba zai ƙarasu ba, magana ta ƙare. Wannan kiran na manzan Allah ya isar da komai. Isa ala ayyi halin za ga mutane an ce nan ana maulidi na manzan Allah, sai ga wani yana ganin ai dan me za a yi, annabi bai ba bai ce ayi ba. Wannan kuskure ne, jahilci ne, kuma ma rashin fahimtar addini ne in haka ya faru. Matsayinka na musulmi dan musulma, aka ce wannan annabinka ne, Allah ya baka wata daraja, girman da Allah ya baka saboda ka fito al'umma annabi, da ka san wannan girman, la ilaha illallah, wallahi tallahi da a rayuwarka ba mai ba kada abun ƙauna in ba manzon Allah ba. Duk motsinka, zamanka, tashinka, komai sai kaga annabi zaka sa, don shi kansa Allah shi yake sa a gaba. Ko abu ne ka gaya Allah, ka gaya Allah ya ma shiru, ko magun annabi. Da annabi ya shige ma gaba sai Allah ya ce to ka gano ni kenan. Eh, ka gano ni, tunda ka sako annabi ka gano ni, ka gano Allah, sai Allah ya biya ma shi kenan, magana ta kare. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Yana daga cikin daraja wacce Allahu iyo manzon Allah. Manzon Allah lokacin da zai wafati sai ya ce ina Aliyu, ya ce gani, ce zo, idan ne wafati kai kaɗai ne za ka yi mun wanka. Falal ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas, wayannan da shi Abbas su rinka riƙe ni suna zuba ruwa, ka wanke ni dama, ka wanke ni hagu, ka wanke ni gaba, ka wanke ni baya. Shi ƙur'ani maula Rasulullahi da haula idan sun zo sun ce za su taya kai, ku ƙyale su ma su yi go, masoyana ne, su taya ku zuba ruwan. Idan Hassan da Husaini da Fadimatu sun zo sun ce za su wanke ni, Aliyu kar ka hana su, tsokokin jikina ne, daga jikina suka fita, a ƙyale su yi mun wankan. In ka wanke ni, ka yi mun likafani, ka yi idraji na da likafani ƙwaya uku. In ka samu likafani guda uku, ka kai ni kan gado ka ajiye ni ku fita. Ce ya Rasulullahi, ma ajiye kan fita? Ce eh. Idan mu fita me za a yi? Yace Jibrilu ya zo ya gayan, ba wanda zai fare mun sallah sai wanda ake wa sallah, shine Allahu. Shi zai zo wa manzon Allah sallah, la ilaha illallah. To me zai ce ne in ya zo? Karmakallahu, me zai ce Allah in ya zo gun annabi? Annabin zai faɗa ko kansa zai faɗa ai sallah? Wallahi a gane darajar manzon Allah. Annabi girma ne da shi, girmansa ya isa.
Kaji ba Annabi Muhammadu ike gaya sai di al wannan maganas. Ka san ko yaya in ka ja da baya ga annabi, ai baka san annabi ba. Shi Allah yana da riƙa abunsa, yana riƙe shi kam, kai kuma kai haka. To kaga abun da ya faru kenan. A ƙarshe sai dai Ali ya shiru, Allah ya kimsa mai ilimin ludanni, ilimin da bai karance shi a gun wani ba a duniya, Allah ya samu a kirjinsa. Mu yanke, annabi ya zo ya fati, duniya ta rikice, ta ɗimauce, ta gigice, sabo suka mutu, wasu suka ban Madina har abada. In sun kalle ta ce ba annabi ba zama a cikinta, tattara kanka sai kai nan, magana ta ga duk sabon nan haka suka yi. Su Bilal duk gaba ɗaya barin su, Abu Hurairah duk gaba ɗaya suka bar Madina, suka ce wallahi ba za zo na a Madina ba. Bilal ya ce in haka in ga mambarin annabi ba shi, in zo in kiran sallah wani ya mun sallah. Ina kuka ya tattara kayansa i nan kenan magana. Haka sabbai suka yi, wallahi duk guduwa suka rinka yi, saboda suna tunanin cewar su ba masoyi ba shi, rayuwa a garin su a gunsu ba za ta yi musu daɗi ba. A ƙarshe wallahi al'azim manzala fati ranar Litinin, aka ce da asuba, duk da asuba, dan asubar ma shi ya sallata ta Litinin. An taru a daddatse, sai Bilal izo ƙofar ɗakin sai da Aisha, as-salatu khairun minan nawm, sai da baya, as-salatu khairun minan nawm, ida da baya. Fadima waye? Bilali. Ka ce wallahi ya shagaltar jikinsa, kana kallo ba ya iya tashi zaune, ka yi haƙuri Bilal. Bilal sai to ya rinka dukan jikinsa, ina na shiga uku, yau ga annabi, ya mu muke, wani hali za mu tsinci kanmu? Haka ita fi ina tangadi, yana tangadi, izo gun sabon ifaɗa. Sai annabi ce Fadima waye? Ta ce Bilal ne. Kira shi. Aliyu a kirawo Bilal, aka kira shi. Annabi ce Bilal, ka je ka ce Abubakar Siddiqu ya jagoranci sallah asubahi. Abubakar Siddiqu a gaya masa, aka yi sau, aka ja layi, aka yi ikama. Abubakar ya ka Allah cak, sai ya tsaya, numfashinsa ya ɗauke, wutarsa ta ɗauke gaba ɗaya, sai ya faɗi ragwab, sai shure-shure na mamu na bayansa ragwab, sai ihu, sai kuka, sai kowa ya bar hankalinsa. Annabi ji ana ihu, ka Fadima ihu mai? Wallahi Rasulullahi, amsar da ka baya ce duk ta rikita su. Sai ce kira mun Abdullahi dan Abbas da Abbas da Aliyu, aka kira su. Sai ce ina sanda ta bani, ido gara da ita ya tsaya ka cak. Abdullahi ya riƙe ka faɗa ta, sai riko nan ɗin annabi. Aliyu riko nan in riko. Abbas riƙe sanda ya riƙe, kai ni masallaci. In aka yi haka da shi sai ya tsaya cak, ya huta, sannan ya ɗauko ɗaya. Malam, mu ji tsoron Allah fa, mu kiyaye taka dokokin Allah. Wannan fa mai ɗungurungum ne kat. A haka ije masallacin, ice a fuskantar da shi alƙibla, aka fuskantar da shi. Yana zaune, annabi alaihi salatu wasalam ya ce Abubakar dawo dama na, idawo damansa, ice zan yi sallah a zaune, Abubakar ka yi a tsaye, ku yi a tsaye. Abin da na yi Abubakar ka yi, abin da ka yi ku kuma ku yi. Aka idar da sallah, annabi ya juyo ikallace su, ice ku ji tsoron Allah. Aina Ibrahimu Khalilullah? Suka ce wa fati. Aina Musa? Aina Isa? Aina Nuhu? Aina Dawud da Sulaimana? Aina Zakariya annabi ya? Aina wana? Aina aina? Ya lissafa annaba ratata. Ice to ni ma zama a cikin ku alhairi ne, in tafi can in gyara muku wajen Allah ma alhairi ne. Ku yi haƙuri, yau ne ƙarshen zamana a duniya, farkon zamana a gun Allah ranar lahira. Sabai suka kuma rikicewa, in datse dai aka kai annabi gida, in datse ya zo ya fati, aka yi masa wankan, aka yi masa likafanin, mai shakka itsaga, mai Lahadi izo fitar da tasa. Sallar da aka yi manzon Allah ba irin sallah ce irin tamun fararen hula ba, a'a, sallar ba liman ba imam. To waye zai zama liman a sallah annabi? Babu shi.
Ga annabin inda ake wa Ka'aba haka aka yi mas, aka yi ƙawanya, aka kewaye ɗakin, ko ma ba a fito da shi ba, aka yi rawun, aka yi tayi, aka yi tayi, duk ga ganyen bishiya wannan da ranta, amma ta yaushi ta motse ta shiru, ita ma abin yana dukanta. To yaya mutum musulmi mai imani, mai hankali, mai zuciya, jamidan abubuwa daskararru marasa baki sun gano ƙimar ƙadarin manzon Allah. Haka aka yi a taƙaice. Wani izo ya ce Allahumma alisai huka da bakinsa ya ce kaffa ka ce a gafirhu, kar ka ce wa annabi a gafirhu, shi za ka ce a gafirhu, kai ne take a kanka, shi tun wannan gafara amma ita neman albarkarsa za a yi a wannan sallah. Ko ba sallah aka irin Allahu akbar a ce Allahu a'a, ba haka aka yi wa annabi Muhammadu ba. Kai annabi girma ne da shi, yana da girma, ina da daraja da har yanzu lalibai ake ba a gano ta ba. Kaji ba shi ba irin wannan aka yi masa ba, a shi tawassuli ake da shi a samu Allah, ya zama shi ne tsaninka zuwa gun sarki Allahu. Haka aka yi wannan sallar da aka gama kwana ɗaya annabi yana nan, aka zo za a saka shi, aka ɗauko shi haka, sahabbai da Ahlul Baiti, sai wanda ce kai annabin za ku sa a ƙasa to ku saka shi, sai koma gudu, sai a fashe da kuka, sai abje annabi, sai a fita. Litinin wa fati ba a sa shi ba, Talata ba a sa shi ba, ranar Laraba tsakiyar dare sahabbai suka fito suka ce za a yi laifi fa, ga yanda manzon Allah ya ce, sai a ce to kai saka shi, kai zo ka sa shi, kai da ba za ka yi laifi zo ka saka shi a kabarin naka. Aikin babba ne, tare da shi ya ba da umarni ce ga yanda aka yi annaba shi ma haka za a yi masa. Amma wallahi duk wanda itin karo inda annabi yake ina, Allah ce ina Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, kudura. In suka riƙe hannunsa, sai in suka riƙe jikin likafanin sai ku riƙe hannunsu inda ba za su iya saki ba. Ka san ko mala'ika ko haka yi ma, ai ba ka iya sakin hannunka ba. Haka akai sahabbai da Ahlul Bait suka kamo suka ce kai, hawaye na ta zuba, gaskiya ba zan iya sa annabi a ƙasa ba, in ɗau ƙasa in zuba ma ba zan iya ba. Zai saki sai su an riƙe hannunsu kam haɗe da likafanin. A haka aka saka annabi, wani ya rufe ido, wani ya kaza, jera katakon mala'iku ne suka ta yi, sa wannan ƙasar mala'iku ne, haka kuma binnewar. To isa malam mai ashifa'i da ya zo nan sai ce zan ma risala, wannan ashafa da ta gagare mu wasiƙa ce kawai, ice ga ta nan haƙƙin annabi da ka tambaye ni ba zan iya hana ka ba. Ice in ban ma ba sai Allah ya kama ni da laifi tunda na shina har ija wancan hadisin man katama ilman aljama Allahu bi lijami minan nar yawmal qiyamati, wanda dai aka tambaye shi ilimi ya ɓoye, Allah zai man linzami daga linzamin wuta a jawo shi ran alkiyama ana tafiya da shi. In ka do farkon ashifa'i sai ya kama shi dan ya ba shi hujja, ice amma ka tambaye ni in gaya ma haƙƙi na darajar manzon Allah, to fili ne fa mai faɗi, daji ne mai zurfi wanda bai da ƙyaure bai da ƙofa, kuma gu ne mai santsi. Ko yaya ka samu tasgaro a cikin kadarin annabi daidai da yankan farce ɗan wannan fata fara take tasowa, ka rage wa annabi daraja akan wannan, ba Allah ba kai ba kai ba Allah. Ice wallahi wajen yana da santsi, shi yasa tafiya kan manzo Allah sai ka nutsu, ka kuma nutsuwa, ka takure, ka nutsu, ka san me za ga ya manzon Allah. To wannan ta zama ɗaya daga cikin darajar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Yana daga cikin daraja wacce Allah subhanahu wata'ala ya bai manzon Allah da ake cewa kowa ya tashi waƙa sai ya ce annabi ba a san ka ba, wallahi ba a san shi din ba ne. Mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya kawo wahayi, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Da wannan aya ta sauka sai ce ya Rasulullahi ka riƙe, yake tambayin manzon Allah. Sai ce a Jibril zo, ka taba gayan wahayi sau biyu, ka gaya min ban riƙe ba ka maimaita. Ya ce ya Rasulullahi. Sai ta bi ce zo Jibrilin aike ka, a ina kake karɓo wahayi ne? Sai ce a sama'ud duniya baitul izzi. Sai ce ba haka na tambaye ka ba, gunwa kake karɓo wahayi?
Ya Rasulullahi, ina karɓo a baitul sama'u duniya, baitul izzi. Sai ce to zan baka sako, idan ka je baitul izzin amma wahayin in zaka sako kakka sako, ka buɗa, ka tona, ka yaya, ka hankata, ka leƙa, ka gano mu wa yake baka wahayi. In annabi ba da umarni kamar Allah ne ya faɗa, sai an yi abin. Kana saba magana annabi to ka kafirta, ka zama kafiri, ka yi ridda. Jibrilu kissa tana da tsohon datse, ya je i karɓo wahayi, ya zo zai sauko sai ce ah, manzan Allah ya sani wani aiki, Allahu ya ce kan in tona, amma annabinsa ya ce in tona, to ya za a yi? Ka san shi Allah kai, dan Allah dan annabi mu ƙara ƙaunar annabi Muhammadu. Wallahi tallahi ba ma gane annabi. In ka tashi doka Allah sai ka taka ta kai mata dama dama, Allah sai ce ka gama, zo ka tuba in gafarta maka. Duk doka Allah za ka iya taka ta, Allah ya yafe maka. Amma ba nasin da ya kawo ka taɓa ƙadarin manzan Allah na sakan Allah ya ƙyale ka, babu shi. Inda shi ina neman fatawa. A ce ga wani haƙƙin annabi da ka taka Allah ya karɓe ka ya ƙyale ka, babu shi. Amma na Allah sai ka taka. A wa ce mi sallah ne? Ba muna yi ba? To zan faɗi kalmar ba da alfahari ba, dan in jingina kalmar da manzan Allah ne. Duk wanda ya tashi a nan zai sallah tana da doka 12,000. Idan ya yi kabbara na ce tsaya ala gafarta malam, ka ce Allahu akbaru ba ta yiwa sai da abu uku, tsayuwar da kai sai da abu uku, sannan ka jefa Allah abu uku tara a farko meye wannan kai mashiru ka haɗa shi da aiki. Amma ba ma yi komai kai sai kai mata wannan abun uku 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 uku, ga sunan littattafai mufassala sun kawo iri iri. Ba ma sanin sallar doka 12,000, duk wanda ka tambaya tsaye da shi za ka yi. Da ya zo wallahi yana kabbara ka ce malam ka ce Allahu akbaru sai da abu uku za ta tafi gun Allah, me abun uku? Ta ɗauro bai shina ba, kuma masallaci ne, ko ba za ka ce sallarsa ba ta ba, amma ba ga wancan abun ana buƙata sai ya sani. Ka tsaya kawai cak gaban Allah din sai ka jefa Allah abu uku, ka san shi kenan. Ta ɗauro kawai sakaroro kake tsaya yi kama kowa ya kabbara kai ma kai shi kenan a cikin haka ake. Kisa kullum ake cewa a tafi makaranta ko dan sallan ma kawai. To amma sallah za mu taka ta, kana ji a kiran sallah kai ke masau ka ki sallan ma sai lokacin ta buta ka zo kai, Allah halimun ne sai ya karɓa. Allah ce kar ka sha giya ka je ka sha, kar ka zina ka yi, duk wannan Allah bai kore ka gaba ɗaya ba. In ka gano cewar Allah fa ya hana ni wannan dan me na yi, ka zo ka tuba sai ya karɓe ka. Amma wallahi na daɗa faɗa, babu wani babi ko wata kalma da ta yadda ka taɓa manzon Allah daidai da sakan wanda Allah zai ƙyale ka, babu. Ko akwai? Akwai? Babu. Amma shi Allah kaga abun da ake masa sai ya kalle ka kawai. Saboda me? Shi Allah an ka bauta masa baya karuwa. Duk bauta Allah, in duk duniya an bauta Allah yanda yake haka yake, baya karuwa da ibadarsa. In duk duniya an saba masa baya raguwa, inda yake haka yake. To kaji yanda Allahu yake. Shi sa ala ayyi halin ake so a gane kadarin manzon Allah. Mala'ika Jibrilu ya hango cewar annabi ya bani aiki, aikin annabi sai an aikata shi. Mala'ika Jibril ya koma baitul izzi sama'ud duniya, inda wahayin yake zo man wata ƙofa ce katuwa kamar bakin amya. Ai an san amya ko? Irin abun nan da kawai ake dora a sama dan a tara zuma, ita ce amya. To kamar irin wannan ƙofar ta nan ake fito da wahayin, Jibril yake karɓa. To annabi ya ce itona ileka ya hankata ileka ya gano masa wa yake bashi wahayin, tunda bai shina ba karɓowa yake a bayan hijabi. Jibril ya koma nan, ya hayyu ya qayyumu ya hayyu ya qayyumu ya hayyu, ya cika ya cika ya tumbatsa Jibrilu. Sannan ya kama wancan gefen, ya kama wannan gefen na hijabin ya hankace. Yana hankacewa sai ga wani hijabi ya yi ukun wannan hijabin kuma. Abe malam waje. Jibrilu sai ga wani hijabi ya ninninka wannan hijabin ba adadi. A sai koma ya hayu ya ƙayyumu ya kowane faɗin fa Hijabi zai yi daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, amma Jibril yana ya hayu, fuka-fukan suna tafiya, ya ƙayyumu sai ya je ƙarshensa, nan ma ya je ƙarshe, sannan ikama ya riƙe. Kuma kaurinsa ka dunkule duniya a naɗe ta ajiye him kauri ɗaya kenan. Ka ji bayan da yake ba ma irin yadda kai kwakwalwarka take baka ba ne. Ya hankace sai ga hijabi na biyu ya fi wannan, sai ce to ko menene a nan a nan iki. Shi sa kullum ake cewa ba a gama sani kadarin manzon Allah. Jibril ita kure gu ɗaya, ita kure gu ɗaya, ita kure gu ɗaya, sai ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya faɗa so uku, ya kuma miƙa hannun sai ya riko hijaban, sai ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, baka ce in buɗe nan ba, wahayi kawai ka ce in karɓa, amma Annabi Muhammadu shi ya ce in buɗa in gano me abu. Ya Ubangiji, ba a barin maganar annabi ka bari ba ka yi. Allah zan yi amma don umarnin annabi. Da kuma ya hayyu ya ina hankacewa sai ga Annabi Muhammadu a zaune da alkyabba koriya an mata cin baki da azurfa. Manzo Allah sai murmushi, Jibril iga wal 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 wani irin kyalli daga tsakanin wushirya Annabi Muhammadu yana fitowa ina dukan jikin Jibril alaihi salatu wassalam. Jibril sai haka, annabi sai haka, sai je bai jabin sai gun ya haɗe. To Jibrilu ya to da wahayi, ya ga dai ga annabi a can yana dira Madina, ina leƙa masallaci sai ga Annabi Muhammadu a zaune. A'a, sai karatunsa i canja man, lalle wannan ba a saninsa. Ina zuwa i gama wahayi zai tafi, annabi ce Jibrilu zo man, na baka wani saƙo. Ce wallahi ba wanne ya san ka sai Allah, sanin ka ya gagara halitta gaba ɗaya, ba wanda yake sanin waye annabi sai Allah shi kadai, iyaka ne kat. Shi sa kake ganin idan malamai sun haɗu wannan a ce faɗi mu'jizarsa, halayensa, kaza ɗinsa, wallahi in za a yi ta yi duk malaman duniya su haɗu, duk wanne hau sai ka ji sabuwar magana akan annabi, saboda shi annabi ba a ƙure shi, kowa ke ƙurewa shi manzon Allah. Riga fa aka zo da ita gun annabi, kowa ya gwada riga ta ɗage saboda ƙanƙantar ta. Sai aka ce ya Rasulullahi riga ce ta ɗaɗɗage, yace ku take ɗagewa, ni da zan sa sai ta yi mun daidai. Sai aka tuto ɗan gwada. Manzon Allah kenan. Saboda ka san wani abu guda ɗaya na jikin annabi, idan mun sa kaya sai mu ce da Allah sun mana kyau, to shi yake wa kaya kyau, ba kaya ne su kyau manzon Allah kyau ba. Ka ji dalili. Shi sa annabi alaihi salatu wassalam in an zo kansa magana ta ƙare. Aka ba shi rigar ya dan buge ta haka kat, yana sawa sai ta tafi ta tafi, sai ce ki tsaya man, sai ta tsaya haka cak. Taimar daidai wa daida mai riga ce to ya manzon Allah hadiya ce na ba da ita, sai bai manzon Allah ita. To shi annabin an zo kansa magana ta ƙare. Wannan ta sa wani mutum i tambaye ni ta waya, ya na faɗi wannan magana? Na ce a akarmakallahu, Annabi Muhammadu ai ya fi wannan ma a tasarrafinsa. Na gaya ma abu guda biyar, ga guda ɗaya kaɗan daga ciki. Na ce masa ai shi annabi mai shari'a ne, kuma manzan Allah mai tasarrufi ne, mai tauhidi ne a hannunsa shi annabi alaihi salatu wassalam. Na ce masa in baka san annabi sai a baka a tafiyar, kuma aka tsere ma aka yi ma nisa akan annabi har abada ba za ka kamo wanne ma wannan nisan ba, komai ka kamo shi amma bar da ya sa annabi a gaba, ƙarya kake yi. Na ce masa yaƙin Uhudu aka je yaƙin Uhudu, sahabbai 1000 manzan Allah ya tafi da su, sa Abu Sufyanu kafirai 3000 suka tafi da shi. Ba yaƙin zan magana ba, nan gun zan ɗauka. Aka zo aka fafata, aka fafata sosai. To akwai Ibnu Qami'a da wasu daga cikin kafirai, wannan suka yi ramuka suka ce wannan ramin za a sa annabi a ciki, wancan a sa Abubakar, wancan a sa Umar, wancan a sa wane. Suka ware ramuka guda bakwai, wancan kuma Hamza za a saka. Duk wanda izo wannan yaƙin ba zai koma gida da rai ba. Lata da Uzza da Hubal sun ba su umarni akan wannan. Ƙarshe menene ya faru?
Suka zo aka yi yaƙin, Ibnu Qami'a ya siraro ta bayan annabi da wani mashi, sai da ya kalli annabi ya juya haka, sai ce ya ɗan Abdallah, karɓi daga ɗan Ƙami'a, sai cillo annabi wannan mashi ito war war war. Annabi yana haka sai ga mashin kamar shi da wannan, yana riƙewa kafa annabi sai ta faɗa ramin, sai faɗa ciki. Kafirai suka zo suka rufe annabi da sara, sai da aka yi masa sara 73 yana ramin. Wallahi al'azimu duk sahabin da ije wannan gun 1000 kowa ya gudu, sai sahabi 15 kawai, guda 8 muhajirin, guda 7 ansaru. Duk wani sahabi ya gudu, duk jarumtarsa a ranar ya gudu, domin me ya ji an ce an kashe manzon Allah. Wata mace Nusaiba ta biyu da birgima ana cillo mata kibiya cikin duhu, Jibril Allah isa ya busa ƙurar wajen, ya ƙura ce sama, tana birgima ana cillo, ta leƙa wannan rami, ta leƙa sai ta ga annabi yana haka a ɗaya ramin. Ta dawo, ina Sa'adu, ina Aliyu? Wallahi bai rasu ba, ina wancan gun. In datse da birgima suka je suka rungumo annabi aka kashi ba dutsen Uhudu aka ajiye shi. Baban Abu Sa'id al-Khudri, ka dai in datse maganar, da ije cirewa annabi wata kusa da aka bama, yana cirewa haƙorin ya faɗi ƙasa shi ma. In datse aka ɗauko annabi aka yi Madina ana ta kuka, annabi shi kenan kaza kaza ba zai rayu ba waye. Ummu Salma aka ce Hafsat, aka ce Aisha, saɓanin ruwaya. Sai ta ga sabai hankalinsu a tashe, wani sandan ya sake ta, takobin an saki, garkuwa an saki, dokin yanan shi yayi nan. A ta ce me yake faruwa? Aka ce annabi ya rasu, da wuya irayu, sara 73 ne jikinsa. Ta ce annabi wannan na sani annabi Muhammad? Aka ce eh. Ta ce na nan gidan? Aka ce shi. Ta ce kai wallahi ba shi ba ne. Suka ce shi ne. Kin fi musanin sa ne, gashi nan ɗauko shi. Ta ce wallahi ba shi ba ne. Suka ce wallahi shi ne, gashi nan an to da shi. Sai ta tafi ɗaki ta shafa gado, sai ta ga annabi Muhammad a zaune. A ta buɗe ya tashi zaune, ta ce an ce an sara ka, ice ki haƙuri, ina can, ina can, can ma ina can, can ma ina can ma, can ma, can ma. Ashe kenan in ka san annabi a shari'a, shi sa ƙali iyal ike cewa akara makallahu, ina maimaita wannan gun, kar ka ji an ce da manzon Allah mutum ne, a Muhammadu basharun la kal bashar, bal huwa al-yaqutu bainal hajar. Kar ka ɗauke shi mutum ne farar hula irin ka, a'a, kuna da bambanci a komai, ba inda kuka haɗu da manzon Allah sai a suna kawai. An ce mai ya fito a mutum, to ka gode wa Allah da Allah ya tsaro ka kai ma a mutum, kuma ma ima kyauta ta goma shi ka zama ɗaya daga cikin al'umma ta manzon Allah. Kaga wannan abin da Allah ya mana, wallahi ba ƙaramin godiya za mu yi wa Allah ba. Wallahi da annabi sai dai a rinka ba mu labarin saboda girman darajarsa a gun sarki Allah. Duk abin da Allah zai motsa ya sai ya ce manzon Allah a cikin abu. Duk abin da ba annabi to ba Allah a cikinsa. Shi sa kullum muke jan hankalin matasa ƴan uwa wajen ƙaunar ma'aiki. Kada a ja da baya a baka, ka shigo sahun gaba gaba. In da an ce wannan abu ne na manzon Allah, kar ka noke. Shigo gaba kai ma a ganka a filin fagen ƙaunar manzon Allah. Kar a baka a baya. Yanzu ga su malam Shak Malam Hafizu da Wanau, duk inda aka yi kiransa akan hidiman manzon Allah sai ya je. Ga Dr. Ahmad Faki, duk inda aka gayyace su da iri irinsu, duk inda aka ce hidimar manzon Allah ce ba a sanyi sai a tashi a tafi. Haka ƴan uwa musulmi suke, wani daga kaza, wanda kowa daga inda yake daban, amma me ya haɗa mu gaba ɗaya? Manzon Allah ne ya haɗa mu. To duk haɗuwa ku in ta annabi ce, ai magana ta ƙare, an ci nasara. Sai dai mu ce alhamdulillah kawai, mu ƙara godewa Allah, mu kuma riƙe manzon Allah. Wannan ta zamo daraja ta annabi wacce aka kasa gane shi. Sannan fa aka zo da manzon Allah ya shiga cikin gida. Sai aka ji abin mamaki. A annabi ya zo wancan ɗakin gashi nan gashi an sassara shi, can kuma ga can a zaune. Wancan shari'a ce, wannan tauhidi ne. Allah gafarta malam. Ka san shi karatun sai an buɗa shi an shiga cikinsa ake gane shi. To ba kawai wancan za ka an ka karanci wancan kawai to shikenan ka faɗi, komai ya lalace. Sai ka san manzon Allah a wane ne annabi a tauhidi tukun, sannan ka san annabi.
Amma dan ka san shi a shari'a, barna za ka yi wa Allah, kai ta ta'addanci baka san ta'addanci kake ba. Kullum sai dai a karkaɗe diwanin ka, ba komai sai zunubi a cikinsa. Abin mamakin da aka ɗauko shi aka kashi bakin ƙofa, sai ce da sabai, to ku tafi abun ku je ku je. Suka fita, sai ya shige gun wancan wanda ba a sara ba. Yana shiga ya zauna a bakin gada, ya ɗau mayafi rufa, sai ya fito kamar ba shi aka sara ba, shi Annabi Muhammadu. Da wancan da wancan ya jo ne sun haɗe, shi kenan ya fito, ga manzan Allah ya fito. To da Allah ga yadda za ka san shi kai tsaye, a ba a saninsa gaba ɗaya, ba a saninsa gaba ɗaya. Shi sa wanda zai ce kai tsaye annabi mutum ne, mutum ne, ka gode wa Allah. Amma ka sani an siffata shi da gol. Yanzu ka ɗauki a ce nan do a haɗe mu zama daham, irin na ɗan kunnen matan nan gaba ɗaya nan mu zama daham ne, a dunkule mugu ɗaya tatacce mai kyau, a ɗauko dutse kamar mu 10 aji, wa ya fi nauyi, wa ya fi tsada? Haka Annabi Muhammad yake da mu. Lokacin da ije gun Halimatu Sa'diya kiwo, wannan abun ya faru, Jibrilu da Mika'il suka sauko daga sama, suka ɗora shi akan dutse. Yaranta suka yi haka, suka ga sun kwantar da annabi akan wata fata ta azurfa, sun ɗauko wuƙa, Jibrilu ya wasa ya wasa, yaran suka koma gudu, wallahi yanka mata ɗan Halimatu Sadiya zai yanka. Suna kallo itsar ganan ɗin annabi ya buɗa, a'a, suka ga ya ɗebo kayan cikin gaba ɗaya ajiye, ya ɗauko zuciyar ya yanka. Mika'ili fito da wata gidauniya ta ruwan salsabilu, aka wanke aka share, ta zama ba komai a cikinta. Sai aka ɗauko la ilaha illallah aka saka masa, aka ɗinke shi kenan, magana ta ƙare. Ɗin nan muna da tsatsa ma bar da Annabi Muhammadu, zuciyarsa Allah ne kawai, haka yi shi kadai. Shi sa duniya take kallonsa kawai, ba wannan igagar kowa a sama da ƙasa sai Annabi Muhammadu. Allah duk inda kai da ilimi ka zo gun annabi sai ka tsaya cak, jahili dama kake zama. To wannan ta sa da suka gama aka ɗinke aka mayar a koma, yaran da suka bazama a guje suna ihu an yanka ɗan gidan Halimatu Sadiya. Sai Jibril ce to Allah ya ce za mu auna shi mu gaya nauyinsa yake. A auna shi da al'ummarsa mutum 100. Aka ɗauko mutane 100 daga al'umma a nan masu nauyi irin lukutayen nan, aka dunkule su gu ɗaya a mizani ɗaya, aka ɗau annaba aka ɗora, sai ya ɗaga su kamar ka ɗauki dala ka ɗora nan, ka ɗauki tsinken kwakwa ka ɗora a nan. Ka san ko ai ba misali ko? A sai Jibril ce kaga irin jayan yayi yawa, a sa mutum 1000. Aka sa mutum 1000, aka ɗora su, aka ɗora annabi. A'a, kamar na farkon haka inuna. Jibril ce a sa 50,000 ma, Mika'il ce 50,000 da yawa, ice sa. Aka sa, sai aka ga inda na farkon yi haka, ce a sa 100,000. Aka sa 100,000. Sai ga mala'ika daga Allah sabo fili ya zo ya ce, Allah ce me kuke auna ne? In za ku auna duniya da abun da ke kanta tsakanin mutane da duwatsu da aljanu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da iska da ƙwarika da itatuwa da ruwa gaba ɗaya, a dunkule su ɗaya. A ɗauko sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, a haɗa da al'arshi, alkursiwa, duk a cure su gaba ɗaya, a dunkule su a mizani ɗaya, ɗauki Annabi Muhammad a ɗora. Allah ya ce a gaya muku ya rantse da zatinsa sai annabi ya rinjaye halitta gaba ɗaya. Magana ta ƙare, sai aka daina awo. Shi sa wa'annan sai suka ga cak. To annabi in kana neman daraja gun Allah, tafi gun manzon Allah. Shikenan magana ta ƙare.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.